KGTV, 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 Ƙauran Gwandu Television.
Masu kallonmu da sauraronmu, assalamu alaikum wa rahmatullah. Kuna tare da mu a nan Ƙauran Gwandu Online Television da ke nan birnin Kebbi, inda muke kawo muku shirye-shiryenmu a koda yaushe kuma a kowace rana tsawon awa 24. Kamar yadda muka saba kawo muku shirye-shiryenmu, kuma muke tattaunawa da ɗaukacin al'umma, musamman na jihar Kebbi, 'yan siyasa da kuma masu faɗa aji, ɗalibai da kuma masu hannu da shuni ga baki ɗaya a cikin wannan jihar tamu mai albarka. A yau Allah mai kowa mai komai, makaddarin al'amura, ya kaddara mun karɓi bakuncin ɗaya daga cikin ɗaliban jihar nan wanda suna ɗaya daga cikin masu ba da gudunmawa 100% musamman a sha'anin gwamnati da kuma sha'anin ɗalibai. Amma kafin mu zurfafa cikin shirin mu, bari an haɗa ku da shi ku gaisa da shi kuma ku ji wane ne wannan bakon namu da ya ziyarce mu a wannan gidan talabijin namu mai albarka.
Assalamu alaikum jama'a, barkanmu da warhaka, barkanmu da wannan lokaci. Kamar yadda mai shiryawa ya umarci ni, da farko suna na Comrade Usman Yahaya Maiyama, wanda aka fi sani da lakani a matsayin Comrade Maiyama. Ni ne state coordinator a ƙungiyarmu mai albarka wadda muke mataki da APC Student Support Group, ma'ana ƙungiyar ɗalibai wayanda ke goyon bayan jam'iyyar APC da kuma gwamnatin mai girma Comrade Dr. Nasir Idris Kauran Gwandu da kuma ilahirin makaraban da suke cikin jam'iyyar APC gaba ɗaya a reshen jihar Kebbi kenan.
To alhamdulillahi, masu kallon mu, Comrade Maiyama kenan wanda muke tare da shi a wannan zauren namu mai albarka kuma a gidan talabijin ɗinmu na Ƙauran Gwandu Online Television da ke nan birnin Kebbi. Comrade Maiyama, barka da shigowa Ƙauran Gwandu a Online Television. Wannan ƙungiyar taku, menene makasudin da ya sa kuka asasa wannan ƙungiyar taku?
To alhamdulillah, dalilin asasa wannan ƙungiya mai suna APC Student Support Group ba komai bane illa abu ne da za a ce Hausawa sukan ce kyawun yaba kyauta a tukwici. So alhamdulillah, muna gani kuma mun sani gwamnatin APC, gwamnatin mai girma gwamna, gwamnatin mai girma shugaban kasa, bari faru daga mataki na sama kenan, alhamdulillah sun taka muhimmiyar rawa a ta ɓangaren ɗalibai da kuma matasa, wanda shigowar gwamnatin APC, shigowar mai girma shugaban ƙasa His Excellency Bola Ahmed Tinubu, ya zo mana da sabon al'amari wanda a cikin duniyar ɗalibai ba mu san da shi ba sai da aka kafa wannan gwamnati. A haka na kuma 'yan muka dawo nan gida reshen jihar Kebbi, kowa yana gani irin ƙoƙarin da mai girma gwamna yake yi wurin ganin cewa ɗalibai sun samu ingantaccen ilimi, ba mataki na higher institution kawai ba, hatta da mataki na ƙananan makarantu na secondary school da kuma primary school gaba ɗaya, wanda muna gani yana iya ƙoƙari ne wurin ganin cewa makarban da wakilta akan haƙƙin kula da ɗalibai sun yi aiki babu dare babu rana don ganin cewa ɗalibai sun samu ingantaccen ilimi, ma'ana free education kenan. Wanda in muka duba da matakin ƙasa, primary schools, alhamdulillah ana nan ana iya ƙoƙari. In muka duba mataki na secondary school, ana iya ƙoƙari, wanda zan ce abinda zan iya kawowa a matsayin recent shine a ƙoƙarin da mai girma gwamna ya wurin ganin cewa ya wakilta mamanmu kuma shugaba, wato Hajiya Halima Bande, a matsayin Commissioner for Basic Secondary School Education, sannan kuma ya haɗa ta da permanent secretary wanda yake his workaholic secretary. Yana ƙoƙari wurin ganin cewa ɗalibanmu na da ke secondary school sun samu ingantaccen ilimi tun daga mataki na ƙasa kenan. Wanda in muka dawo kuma a jami'o'inmu da ke ƙarƙashin wayanda suke jihar Kebbi, kowa ya gani, alhamdulillah gwamna yana ƙoƙari wurin ganin cewa an biya ma ɗalibai kuɗin makaranta. In muka koma ta gehen kuma matasa wayanda ba a ce ma kila ba ɗalibai ba ko kuma bayan an gama karatun, ana ƙoƙari wurin ganin cewa an inganta rayuwarsu ta hanyar koya musu sana'o'in hannu da ba su tallafi wanda zai ba da damar su samu jari da kuma sauran abubuwa makamancin haka. Wanda in muka kai sama kolin koli kuma gaba ɗaya, a ƙoƙarin da mai girma shugaban ƙasa yake yi, wanda zan ce ya zo mana da abu sabo cikin yanayi na ɗalibai, wanda ya samar mana tallafi wanda ake ce ma NELFUND support, wanda daga gwamnatin tarayya yake zuwa ma ɗalibai kai tsaye ba tare da an bi ta hanyar wani ba ko an bi ta wani office ko an bi ta wani office. A'a, direct daga gwamnatin tarayya ake ba wa ɗalibai support wanda zai ba su dama su ɗan samu ƙarin gwiwa Sannan su toshe wasu a hanyoyi da suke ƙoƙarin kawo musu cikas ga halin karatunsu na yau da kullum.
Alhamdulillahi, masu kallon mu, Comrade Maiyama kenan, inda ya ɗan mana tsokaci musamman makasudin asasa wannan ƙungiyar tasu. A Comrade Maiyama, mun sani cewa wannan ƙungiyar, kamar da kuka samu da suna a APC Student Support Group kenan. To idan muka duba a siyasance, let's bari mu ce a siyasance, saboda na ji APC, kalmar APC ta shigo cikin wannan ƙungiyar ta.
Gaskiya ne.
Wace irin kyakkyawar alaƙa take tsakanin ku da gwamnatin jihar Kebbi, ko in ce da 'yan siyasa?
A kyakkyawar alaƙa kan ba ga ƙungiyar mu kaɗai ba, ga duka wani memba ko kuma in ce exco ko kuma wani babba wanda yake ƙarƙashin jam'iyyar APC, wanda yake kuma ko da ba ɗan jiha ke ba ne, tun daga mataki na ƙasa mun sani cewa jam'iyyar APC jam'iyya ce wadda ta gaji zama lafiya, suna da kwanciyar hankali, akwai ma'amalantar juna kamar 'yan uwa. Ko da a ce yau mutum ya shigo jam'iyyar APC, za a ba shi tabbaci da alkawali akan cewa za a mu'amalance shi kamar yadda aka mu'amala ɗan shekara 5 ko 10 wanda yake cikinta. So alhamdulillah, ƙungiyoyi irin namu suna da yawa, kuma muna alaƙa da jam'iyyar APC, ko in ce ma ita ce uwa ga mu, saboda kamar yadda ka gani a cikin sunan ƙungiyarmu, a APC Student Support Group, bi ma'ana ƙungiyar ɗalibai ce, ƙungiyar ta ɗalibai ce, 'yan makaranta matasa, amma kuma aka ce Student Support Group, masu goyon bayan jam'iyyar APC. Dalilin kasancewar ɗaliban su zama masu goyon bayan jam'iyyar APC shine, in muka duba a shugabannin da suka gabata, mun san mun samu shugabanni daga gwamnatin APC da yawa, wanda kuma sun to mana da abubuwa na alkhairi, sun to mana da abubuwa na ci gaba. So amma kuma wannan gwamnati, ina ƙara faɗi kuma ina ta maimaitawa, ta zo mana da abubuwan da yake ba mu taɓa kawo cikin tunaninmu ba, ba mu taɓa tunanin da akwai wannan abun ba. Menene? Shine NELFUND. Abu ne NELFUND wanda ɗalibi can da baki ne a biya mai scholarship, in shekara ta yi an biya mai kuɗin makaranta, ya je ya ji da sauran sabgogin al'amura. So amma alhamdulillah, shugaban ƙasa sai ƙoƙari ya yi nazari wurin ganin cewa shi a halin da rayuwa take ciki, wani irin tallafi zai ba wa 'yan makaranta. Sai bijiro mana da wannan hanyar da ake ce ma NELFUND, wanda duk ɗalibin da yake karatu a jami'a ta ƙasa wadda take a Federal University kenan, ko kuma Federal Polytechnic, yana da damar da zai ci gajiyar wannan tallafin da ake basuwa daga mataki na ƙasa kenan. Sannan kuma a in muka dawo nan gida jihar Kebbi kenan, in muka duba kafin babanmu Comrade Dr. Nasir Idris Kauran Gwandu ya kawo ga mulki, wanda ya gabace shi daga bayan shi, wanda ya anshi mulki hannun shi, shi ma ya zo ne daga jam'iyyar APC, wanda babanmu ne kuma ana yi laƙani da a uban marayun jihar Kebbi, wannan His Excellency Sanata Abubakar Atiku Bagudu, wanda yake shine a current Minister of Budget and Economic Planning na ƙasa gaba ɗaya, wanda babban ci gaba ne gare mu mu 'yan jihar Kebbi, a ce ɗan gidanmu ko kuma ɗan jihar mu kuma babanmu ya kai ga wannan matsayi. Kuma alhamdulillah, duk wanda jihar Kebbi, kai ba jihar Kebbi ba gaba ɗaya, wanda duk an Najeriya, inda yana biya halin da a gwamnatin Najeriya take ciki, yana ganin irin muhimmiyar rawar da mai girma minista yake yi. Kuma uwa uba ya aka dawo nan gida, mun sani tun lokacin yana gwamna yana taimakawa marayu, ana ba wa marasa ƙarfi a taimaka musu. So yanzu ma da yake ba gwamnan ba ne, amma kuma yana aiki dare da rana tare da haɗin gwiwa a kanin shi, wato mai girma gwamna kenan, wurin ganin cewa an kawo ma matasan jihar Kebbi ci gaba. Wanda in muka yi duba da a mai girma minista ya yi aihuwa, ko in ce yanzu ya yi da shi, wanda har sun ga su ya koya musu har sun iya, duk da wani lokaci ana cewa koya mutum akwai iya, amma dai su ba su kai ga shi iyawa ba. Amma alhamdulillah, su ba kansu sun zo da wani sabon salo cikin jihar Kebbi wanda a tarihi ba mu taɓa samun shi ba. Sorry, bari in karasa da Allah, bari in karasa. Wanda a Ɗaya daga cikin manyan makarabban shi wanda ake ce ma Alhaji Faruku Musa Yaro Inabo kenan, chairman na Hajji Pilgrim, wanda kwanan nan ya yi wani abu wanda ina iya cewa kila a tarihin jihar Kebbi ba taɓa samun wani wanda ya yi makamancin abun da ya yi ba, na bawa mutum, like and say, is it 100,000, mutum 10,000 tallafi na wasu motoci, wasu mashina, wasu kuma kuɗi da sauransu. Sannan kuma ya ka dawo gehen matasa, akwai Alherin Gwandu wanda muke kira da Bashar Aliyu Buhari, SA kenan da mai girma minista, wanda alhamdulillah mu a jihar Kebbi kai mun sani akwai su, akwai ire-iren su da yawa wanda na ce sai na ta lissafa abubuwan da suke, time ba zai ba mu dama ba. Amma duba da wa'yanga alaka da wa'yanga nasarorin da muka samu, wa'yanda duka wa'yanga shugabannin jam'iyyar APC ce ta haiba mana su. Su shi yasa muka ga cewa mu ɗalibai ya kamata mu goyi bayan wannan jam'iyya, sannan kuma mu goyi bayan gwamnati gaba ɗaya, saboda gwamnati ta haito ne daga jam'iyya.
To kamar idan muka yi duba da wani abu guda ɗaya, mun sani cewa mafi yawancin ƙungiyoyi, kowace ƙungiya zaka ga tana da jagorori. Let's a ce ka san ita ƙungiya, dole ƙungiya ba za ta yi ba sai da shugabanni, jagorori, ko dai waɗanda aka jingina a wurinsu ko kuma waɗanda suka asasa ta. Su wane ne majinginar ku, ko in ce su wane ne uwayen gidanku ko jagororinku a siyasance, wanda 'yan siyasa ne a cikin wannan gwamnati ta mai girma gwamnan jihar Kebbi?
Abin da ka faɗi gaskiya ne. Dole kowace ƙungiya ko kuma kowace tafiya tana da jagorori. So ta gefen assasawa dai, ƙungiya mu muka assasa ta, har yanzu mu muke ƙoƙarin ganin cewa ta tsaye da kafafunta a nan reshen jihar Kebbi. Yana iya yiwuwa kila na manta ban ma bayani ba, ƙungiya an assasa ta ne from mataki na ƙasa gaba ɗaya, wanda akwai national executive na wannan ƙungiya, sannan kuma akwai zonal coordinators wanda ke wakilcin arewaci da kudancin Najeriya gaba ɗaya, sannan kuma akwai state coordinators masu mukamai irin nawa kenan, wanda ni a cikin ikon Allah aka yi ɗauki ni a matsayin coordinator wanda ke wakiltar Kebbi na reshen jihar Kebbi kenan, Kebbi chapter. So a nan Kebbi gaskiya, kamar yadda kai bayani, mun sa muna ƙoƙari ne mu sa wanda za su kasance madogaranmu, ko in ce ma mun sa, amma so far ba mu fara wanzar da wasu manyan abubuwa da za a gani a ce a ai lalle a su wane su suka yi sponsoring ƙungiya kaza don saboda ta yi abu kaza ba. Amma dai zuwa yanzu duk abin da muke yi, mu exco da wagga ƙungiya mu muke shiryawa, mu muke haɗa duk wani kuɗi da za mu yi, duk wata lalura, duk wani abu da za mu yi, a wa mu muke yi domin naɗa shugabanni. Amma ka san yanzu zan isko ka in ce wani na naɗa ka shugaba a ƙungiya kaza. So kaga dole sai ka san me ƙungiya ta ƙunsa, sai ka san meye a cikinta, meye manufarta, meye aikin da take so ta yi, meye ci gaban da take so ta kawo, kafin nan ka iya jin ƙarfin kila ba da gudunmuwarka a wurin wannan tahiya.
To muna godiya ƙwarai, Comrade Maiyama. Comrade Maiyama, akwai wani abu guda ɗaya wanda nake so maka tambaya akai. Mun sani kai matashi ne. Bayan kai matashi ne kuma kana ɗaya daga cikin jagorori na matasa da kuma na ɗalibai. Shin gwamnatin jihar Kebbi, kamar yadda Hausa suke cewa mutum ɗan tara ne bai cika goma ba, akwai wani kira ko akwai wani bukatoci da kake ganin ya cancanta a ce har yanzu ɗalibai sun samu wannan a garaɓasa ko kuma wani abu da ya kamata a ce sun cimma a wannan gwamnati?
Da yake ka san kamar yadda kai magana, mutum ɗan tara ne bai cika goma ba, kuma ka san shi ita rayuwa ba a iya yi gaba ɗaya, Allah ɗaya adda gaba ɗaya. Alhamdulillahi, mai girma gwamna yana ƙoƙari sosai da sosai wurin ganin cewa ɗalibai sun samu abin da ya kamata. Kuma shi ma babban mai ba da shawara ta hanyar ɗalibai, wato SA on student engagement kenan, Honorable Muhammad Muhammad Majo, shi ma yana nashi ƙoƙari wurin ganin cewa ya zagaya ya ji abubuwan da ke gudana a tattare da ɗalibai, sannan kuma a samar da hanyar da za a bi a magance su. Amma abin da nake so in ɗan yi tsokaci a nan shine, ka san Hausawa sun ce ko kana da kyau ka ƙara da wanka. So muna kira ga makarabban gwamnati, muna kira ga makarabban gwamnati, musamman manyan 'yan siyasa wanda suke tare da gwamnati ko kuma masu babban matsayi a cikin gwamnati, da su zo su yi duba cikin lamari na ɗalibai, su yi koyi da Honorable Bello Kaoji.
Wanda alhamdulillahi shi ma ya taka muhimmiyar rawa ta gehen ɗalibai, wanda ya yi wani abu wanda shi ma sabo ne a cikin mataki na ɗalibai a nan reshen jihar Kebbi, inda ya ba da tallafi na abinci da kuma kuɗi ga ɗalibai waɗanda suke ƙarƙashin mazaɓar shi, mazaɓun da yake wakilta a matsayin shi na ɗan majalisa. So so far so good, an ba wa ɗalibi kusan sama da 1,500 tallafi waɗanda ke ƙarƙashin Suru, Bagudo, a mazaɓar da yake wakilta kenan. So muna kira ga manyan 'yan siyasa da kuma wakilai da kuma jagorori na cikin siyasa da na gwamnati gaba ɗaya akan cewa su yi duba da irin abun da Honorable Bello Kaoje ya yi, domin hakan ma wata hanya ce da za a bi domin a rage ma gwamnati nauyi akan cewa kowa ya dogara da ita. Kowane babban jagora yana da mazaɓar da yake wakilta. At least ko da ba ka yi irin yadda shi Honorable Bello Ka'ojin ya yi ba, at least ko da cikin 10 ne samu kai ko da biyar ko uku ko fiye da haka na yana akwai hali, saboda an ce sannu ba ta hana zuwa, sai dai a daɗe ba a ce ba. Amma duk yadda za a yi a ce yau an ɗibi mutum biyar an ba su support, jibi kila an ɗibi mutum uku an ba su support, ko da za a kwana biyu, ko da za a hama cewa an yi taron mutane da yawa. So abin da muke kira ga manyan 'yan siyasar mu kenan da kuma makarabban gwamnati masu babban matsayi akan su yi duba da ɗalibai, ko da waɗanda suke ƙarƙashin mazaɓarsu ne kawai, su jawo su ga jiki, su ba su gudunmawa, tallafi wanda zai ƙara ba su ƙwarin gwiwar jin cewa lallai ana yi ne domin su, kuma za a kawo masu ci gaba. Sannan ƙungiyoyi irin namu wayanda ana yin su ne saboda ɗalibai ko kuma saboda matasa, so su ma a jawo su ga jiki, domin a Hausawa sun ce mai ɗaki shi yasa inda ɗakin shi yake yoyo.
To alhamdulillahi, Comrade Maiyama, muna godiya ƙwarai musamman game da wannan tsokaci da kai mana ɓangaren ɗalibai da kuma ɓangaren gwamnatin jihar Kebbi da kuma musamman dalilin asasa wannan ƙungiyar taku. Comrade, da yake lokaci na nuna mana, insha Allah za mu rufe wannan tabarmar shirin mu, amma kafin mu rufe akwai wata tambaya guda ɗaya da nake so mu tattauna da ita kafin mu rufe tabarmar shirin mu. Wani kira kake da shi zuwa ga matasa na jihar Kebbi da kuma na ƙasa baki ɗaya da kuma ɗalibai waɗanda kake wakilta?
Kiran da zan yi guda ne, kamar yadda ka ce wa ɗalibai na jihar Kebbi ko na ƙasa ga baki ɗaya. Yanzu muna cikin lokaci wanda duk yadda ka iya son kawo ci gaba, kuma duk yadda kake iya son ci gaban gwamnatin jihar ka ko kuma gwamnatin yankinka, ba za ka iya bada taka gudunmawa ba sai kana da katin zaɓe. So a kiran da zan yi ma matasa na Najeriya gaba ɗaya, musamman na jihar Kebbi da kuma waɗanda suke ƙarƙashin ƙungiya ta, shine a kowane ɗalibi ya yi ƙoƙari ya mallaki katin zaɓen shi. Kowane ɗalibi ya yi ƙoƙari ya mallaki katin zaɓen shi, wanda alhamdulillahi wannan ƙungiya tamu tana kai aiki akan wannan al'amari, wanda muna ƙoƙari mu zagaya makarantu mu ƙara wayar musu da kai akan al'amarin da ya shafi katin zaɓe, saboda wasu da yawa yanzu ne suka kai manzalin yin katin zaɓen, ba su san muhimmancin shi ba. So kuma ya aka duba, ko in ce sun yi yawa. So kaga wanda bai da ilimi akan abu zai jahilce shi, ko kuma zai zama da cewa tunda bai da ilimi akan shi zai ga ai bai da wani fa'ida. So muna zagaya makarantu domin ganin cewa mun wayar da kan ɗalibanmu akan muhimmancin katin zaɓe. Mun sani akwai cunkoso na al'umma da kuma matsala ta transport ga ɗalibai daga makaranta kila zuwa wurin yin katin zaɓe ko kuma wani abu makamancin haka. So insha Allah muna ƙoƙari wurin ganin cewa mun haɗaka da hukumar zaɓe ta jiha domin ta bamu dama mu zagaya kowace makaranta da ke cikin jihar Kebbi, har da waɗanda ma ba cikin jihar Kebbi ba, wa ɗalibanmu da ke jihar Kebbi, domin mu yi ƙoƙari mu yi musu wannan katin zaɓen, saboda alhamdulillah an samu ci gaban cewa ko da da waya ana iya mutum katin zaɓen shi. In ya so kawai in lokacin an sa yayi, sai je da wannan slip ɗin nashi da aka yi mai na waya a mazaɓar shi, sai ya ba su a bashi ainihin original katin shi. So kiran da nake yi akan ɗalibai shine da Allah a yi haƙuri, a yi ƙoƙari a samu katin zaɓe, domin da ita ce kawai za mu iya bawa mai girma gwamna da kuma mai girma shugaban ƙasa damar sake komawa karo na biyu, domin su ci gaba da yi mana wanga aikin alkhairi da sun ka fara.
Ko muna da yaƙinin cewa insha Allah wannan kira namu zai karɓu, kuma bayan kira za mu bi insha Allah. Kamar yadda nace, za mu bi, za mu yi ƙoƙari mu ga cewa kowane ɗalibi da yake jihar Kebbi, da wanda ka karatu nan cikin jiha da wanda bai karatu cikin jiha, har ko ina ta kama, in Allah yadda za mu yi ƙoƙari wurin ganin cewa mun shiga domin mun tabbatar da cewa ɗaliban jihar Kebbi kowa ya mallaki katin zaɓen shi insha Allah.
To, Comrade Maiyama, alhamdulillahi, muna godiya ƙwarai bisa ga wannan kira da kai zuwa ga matasa na jihar Kebbi da kuma na ƙasa baki ɗaya, musamman ɓangaren katin zaɓe, wanda muna gab gab da cimma wani mataki na sake maimacin gwamnoni da shugaban ƙasa a nan Najeriya, in Allah mai komai komai makadarin al'amura ya kai mu. Masu kallon mu duka, na muka kawo ƙarshen tattaunawar tamu tare da Comrade Maiyama. Ku kasance tare da mu wani lokaci idan Allah mai kowa mai komai makaddarar al'amura ya sake zagayewa da mu. A madadin ni Bello A Dalijan tare da sauran abokan aiki na daga nan Kauran Gwandu Online Television, muna godiya.
KGTV, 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 Ƙauran Gwandu Television, Ƙauran Gwandu Television, Ƙauran Gwandu Television.